Jama'a, Assalamu alaikum. A wannan tashar ta zamantakewa muke muku barka da sake saduwa da mu a cikin wani sabon shirin na Labarina. A yau za mu shiga sabon littafi mai suna Ihun Kabanza, rubutawar Shafi'u Dauda Giwa. Ka yi haƙuri da kanka Harisu, ba a ja da Hajiya Laila. Akwai wani abokin mijinta da yake kawo mata raini kwanakin baya. Haka kawai don ya tona mata asiri ya ɗauki lauyoyi wai zai yi shari'a da ita saboda tana zaluntar mijinta. Ta bar shi yana ciwo, ta ƙi ta kai shi asibiti. Ana kan haka muka ji ana cewa a gidan rediyo a labaran duniya waɗansu tsagirin matasa sun bi shi har gida da daddare sun karairaya masa ƙafafuwa. Har yanzu yana asibitin ƙashi ba a sallame shi ba. Na yi fakare ina sauraron Bello, zuciyata cike da ruɗani. Ya ci gaba da cewa wani mutumin da ke a nan layin a kusa da mu gulmata kawai yake yi, duk inda ya zauna sai ya zage ta, yana ce mata azzaluma. Da magana ta dawo kunnanta, yanzu haka mutumin baya fitowa, kullum yana kuma a gida. Da zaran ya fito waje zai haɗu da wasu matasa suna jiransa a waje, waɗanda suke dukan shi daga lokaci zuwa lokaci. Har yanzu kuma ba a san ko su wane ne ba. Da ya fito sai dai ya ji an haushi da jibga ta ko'ina, dole sai ya koma gida a guje zai samu sauƙi. Ka yi haƙuri da Hajiya Laila, ba a kawo mata raini Harisu. Kuɗi ba su samar da farin ciki, za su dai kawo maka jin daɗi a lokacin da kake shan wahala. Kuɗi ba su jawo abokai, mafi akasari sai dai su jawo manyan maƙiya da mahassada. Amfanin da kuɗi za su yi maka kawai shine za su kawar maka da damuwar rashin kuɗi. Duk wanda ya zama wayayye wajen neman kuɗi, dole ne ya zama shashasha wajen samunsu. A farkon shimfiɗar littafin, Malam Shafi'u Dauda Giwa ya fara da cewa, in ban da Hajiya Laila tana da haɗama da burin zama ɗaya daga cikin mata masu kuɗi a duniya, da ban rubuta wani abu mai ban haushi irin wannan labarin ba. Ba wani abun mamaki ba ne, domin duk sanda kuɗi za su gifta a gansu, dole ne a samu wani haramammen mutum ko wata haramammiyar mace da za su ruga su bi su. Shi ma haka wannan labarin yake, in har za a samu banzayen mutane a duniya masu aikata banzayen halaye, ya zama dole a samu banzan labari. Wannan abin da zan faɗa muku ba tatsuniya ba ce irin abin da wani zai faɗa, amma idan aka tambaye shi a ina ya ji, ya ce shi ma wajen wani kakansa ya ji, sannan kuma shi ma kakan ya ce a wajen wata tsohuwa ya taɓa ji, wacce ita ma ta ji a wajen wata ƙawarta. Shi wannan labarin ya faru ne a zahiri, kuma a kan kaina ni da nake faɗa muku a halin yanzu. Da ce ni ma wani ya faɗa mana labarin a titi na ji na wuce, da ba zan zauna ina ta muku wannan surutun ba kamar fasashen indararo. Idan zan fara wannan labarin daga farko, ya zama dole in tuno ranar da abokina Bello ya dawo daga Abuja da sabuwar motarsa wacce aka ce yayarsa da ke auren wani hamshakin miloniya a can ta sai masa ita. Da zuwansa ko gida bai tsaya ba, ya garzayo inda ya tabbatar zai same ni, wajen da nake sana'ar wanke motoci a bakin titi. Inda kafin ya bar gari wajen yayarsa, tare da shi muka buɗe wajen wanke motocin. Daga baya na neme shi na rasa, sai da ya yi kwana 3 a can yake faɗa mani shi fa ya gaji da wannan aikin wahalar, tunda dai yayarsa tana a cikin daula a birni. Ya tafi can kuma ba da jimawa ba zai dawo, ni ma ya ɗauke ni mu je, kada in damu. Da farko ban yarda Bello zai iya cika mana wannan alkawarin da ya ɗaukar mani ba. Na rabu da shi, na daina kiransa a waya. Bello abokina ne tun muna yara, tare aka samu a makarantar sakandare, kuma tare aka kore mu. Shi aka kama shi da laifin yin faɗa da malamin da ya yi musu jarabawa, da ya kama shi yana satar amsa. Ni kuma aka kama ni da laifin ƙin zuwa in yi jarabawar. Don haka aka manna sunayen ɗaliban da aka kora a shekarar. Sunansa ne na farko, nawa sunan na biyu a jerin sunayen 'yan ajinmu. Tun faruwar al'amarin muka yi tawaye da duk wata magana ta karatu. Iyayen Bello waɗanda suke a raye suka kira mu tare suka yi mana nasiha. Suka ce tunda ba za mu yi karatu ba, sun amince mu nemi duk sana'ar da muke so, amma ban da sata.
Muka yi alkawari ba za mu yi sata ba, amma alkawarin da muka ɗauka shi ake cewa ba cinya ba kafar baya. Domin sana'o'in da muka yi, bambancinsu da sata ba wani abu mai yawa ba ne. Daga baya ne da komai ya toshe, gari ya ɗauki zafi, muka rasa na yau balle na gobe, sai muka yanke shawarar zuwa bakin titi, muka share filin wanke mota, muka samu ƙananan ma'aikata da ke a ƙarƙashinmu waɗanda suke yi mana jigilar ɗebi ruwa. Tun tafiyar Bello na ji duniya ta yi mani duhu, domin kuwa ko ba komai duk halin da muka tsinci kanmu tare muke kashewa mu rufe tun muna yara. Bugu da ƙari kuma gashi halinmu ya zo ɗaya. A karo na farko tun tafiyar Bello, kimanin kusan wata 3 da ya dawo ya same ni a wajen sana'ar wanke motocin. Yana sanye da haɗaɗɗun kaya 'yan ubansu, da yake fari ne kuma dogo kyakkyawa, dama wahalar duniya ta sa shi rikiɗewa ya yi duhu. Na tsaya ina kallonsa cike da mamakin yadda ya samu jin daɗi haka. Ni kuma ya bar ni a cikin tsummo karan da muka taso a cikinsu tare ni da shi a baya. Bello ya ƙaraso har inda nake tsaye, da zuwan shi ya buge ni a kafaɗa, ya yi mani dariya. Kai fa banza ne Harisu. Me ne kana yi mani irin wannan kallon tun zuwa na, sai ka ce wani wanda baka taɓa gani ba? Na ture hannunsa a fusace da ke dafa da ni, na ce da shi, ka ga malam, ni ba wani daɗin bakin da za ka yi mani yanzu. Duk duniyan nan baka da wani babban amini fiye da ni, amma ka samu daula ka guje ni Bello. Ka je, ni ma ban cire raina ba, lokacin da zan yi nawa arzikin ni ma zai zo. Bello ya yi saurin tare ni da ya ga na kama hanya zan tafi in bar shi. Haba Harisu, ya ce da ni cikin neman afuwa. Kai ma ka san ba zai yiwu in guje ka ba komai na zama. Tuntuna nake so in dawo na ɗauke ka mu koma Abuja tare, to ka san al'amarin zama a gidan wasu. Na bari ne sai na gama samun fada a wajen yayata. Ka san halinta dai, Hajiya Laila mafaɗaciya ce. Tun zuwa na sai yanzu na shawo kanta ta amince in zo in tafi da kai. Mu je can mu zauna tare. Na juyo da sauri na kalli Bello. Kana nufin wannan zuwan da ka yi ka zo mu tafi tare, ni ma in je can mu zauna a gidanta? Bello ya ce da ni, Harisu, don Allah yi sauri ka ɗauki abin da kake so a wajen nan. Mu je in kai ka gida ka yi sallama da ‘yan uwanka. Ba zan iya kwana a garin nan ba. Yau nake so mu koma. Na ji farin ciki a raina ya kama ni, don kuwa a yadda na ga Bello ya canza a ɗan lokaci ƙanƙani da komawarsa gidan yayarsa, na tabbatar akwai jin daɗi da kwanciyar hankali. Na ce da Bello, ba wani abu da zan ɗauka, tunda dai ba wata tsiya na ajiye a wajen wanke motocin ba, wanda ya wuce jarkokin ɗebo ruwa da bokitai. Na ce da shi ba sai na biya gida ba, mu wuce kawai kai tsaye, na shirya. Tunda dai ko ya kai ni gidan ban ajiye komai ba, ban kuma ba wani ajiya ba. Daga ni sai halina, dama sauran riga ɗaya ta rage mana a duniya, kuma gata ya zo ya same ni da ita a jikina. Ni maraya ne tun ina ƙarami, yayye na biyu maza kuma su ma tuntuni sun ce kada in ƙara zuwa inda suke sai na gyara halina. Har a wannan lokaci da Bello ya zo zai tafi da ni, ban gyara halina wanda ‘yan uwana suka ce ba su so ba. Don haka ba na buƙatar zuwa ko ina. Na ce da abokina mu shiga mota kawai a tafi idan ya shirya. Muka shiga mota, Bello ya hau titi, muka ɗauki hanyar Abuja, zuciyata cike da farin ciki, don kuwa a zahiri ni ma na gaji da irin waɗannan ayyuka da nake yi kullum na wahala. Akan hanya ne Bello ya ce da ni, bari in ƙara jan kunnen ka Harisu. Na tattara hankalina a kansa ina kallonsa, shi kuma yana kallon dogon titin da muke a kai. Hajiya Laila ‘yar uwata ce, amma ni kaina tsoronta nake ji. Mijinta huhun ma'ahu ne, ba shi da lafiya, kullum yana a kwance a gida. Zai iya mutuwa a kowane lokaci daga yanzu. Don haka ‘yar uwata ita ce ke da iko akan duk wani al'amari da ya shafi wannan gidan. Idan kana so ka zauna lafiya, to dole ne ka yi mata biyayya, duk abin da take so ka yi mata biyayya, duk abin da ba ta so ka ƙaurace masa, in dai kana so ka ji daɗi. Na ce da Bello ina dariya, ba wani wahala ai. Mu da za mu ci arziki ai dole ne mu kwantar da kanmu mu yi biyayya. In dai ɗan wannan abin ne babu wata damuwa. Bello ya sake cewa da ni, ba mu kaɗai ke zaune a gidan nan ba, akwai 'yar Alhaji wacce ya rabu da mahaifiyarta kafin ya auri yayata. Sunanta Aisha, shekarunta za su kai 20 a duniya. Lokacin da Bello yake faɗa mani waɗannan mata biyu da zan je in same su a gidan, sunayensu kawai nake ji kamar ana rera mani waƙa. Ban taɓa tsammanin wani tashin hankali zai shiga tsakanina da su ba.
Sunan Aisha ya zame mini tamkar tambari mai raɗaɗi a cikin zuciyata. Har yanzu da nake baku wannan labarin, idanuna cike fal da hawaye. Ina tunanin wacce har abada ba zan ƙara son mace kwatankwacinta ba. Ina tunanin wacce a dalilinta na shiga mawuyacin halin da za ku tsince ni a nan gaba kaɗan, in dai kuka jure kuka ci gaba da sauraron wannan labarin. A lokaci guda ina tunanin wacce a dalilin ta ku kanku kuke sauraron wannan labarin, za ku yarda akwai soyayya kuma akwai ƙiyayya. Sannan kuma za ku yarda waɗannan abubuwa guda biyu ba su haɗuwa da juna, kamar yadda ruwa da wuta ba su haɗuwa su zauna tare. Bari mu shiga cikin labarin. A farkon zuwa na gidan Alhaji Badaru, mijin Hajiya Laila, sannan kuma mahaifin Aisha. Ni da waɗannan banzayen mutanen da na lissafo muku da abokina Bello, mu ne 'yan wasanku a cikin wannan labarin. Ga yadda abin ya fara samo asali a ranar farko. Alhaji Badaru hamshakin attajiri ne a cikin birnin tarayya Abuja, wanda ko da a ce mutum bai taɓa jin an faɗi sunansa ba, da zaran ka zo bakin katafaren gidansa, za ka yarda kowane ne ya mallaki irin wannan gidan, to babu shakka yana da tsohuwar ajiya a cikin gida da kuma ƙasashen ƙetare. Ni kaina da na ga mun zo gidan an buɗe mana wagegiyar ƙofa za mu shiga ciki. Sai daga bana ya faɗi, na tambayi Bello, nan ne gidan da za mu zo dama inda yayarsa take aure? Da ya ga na tsorata da gidan ne, ya yi mana dariya ya ce da ni, ka kwantar da hankalinka abokina, ba sayar da kai na zo yi nan ba. Bayan wannan gidan, Alhaji Badaru yana da waɗansu gidajen a nan garin, waɗanda ko ba su fi wannan ƙeruwa ba, to sai dai su yi kunnen doki. Bayan mun fito daga cikin motar ne na tsaya ina kallon abun mamaki. Gidan taswirar ƙwallon ƙafa aka yi masa a zagaye kuma shatacce, ko ina mutum ya duba baƙaƙen gilasai ne, kamar su aka jera aka yi gidan da su. A inda kawai zan iya tunawa na ga wani gida kwatankwacin wannan, sai dai a wata mujallar Turanci inda wani kamfani yake tallar wasu ƙerarrun gidaje a ƙasar Indonesiya. Lokacin da muka shiga cikin gidan ne ina biye da Bello a baya, tunda dai shi ya san hanya. Na kasa yin haƙuri na tambaye shi, ko menene muƙamin wannan mutumin mijin yayarsa? Bello ya waigo ya kalle ni ya ce da ni, wa ya san wata sana'a da yake yi? An ce dai a da can ya taɓa yin minista. To ka san sha'anin ƙasar nan Harisu, ba wanda aka raina sai talaka. Mukami ɗaya kawai ya taɓa riƙewa, amma dubi irin wannan dukiyar da ya kwashe har yanzu bata ƙare ba. Mu talakawa an bar mu a can a ƙauye, muna ta shan wahala, abin da za mu ci ma yana gagaran mu. Da na ga mun tunkari wagegen falon gidan, wanda zai zama ɓata lokaci in har na tsaya lissafo aljannar duniyar da ke danƙare a ciki, sai na yi gum da bakina, ban sake yi wa Bello wata tambaya ba. Ko me nake so in sani, tunda dai gani ni ma na zo na zama ɗan gidan, idan na yi haƙuri zan san komai. Ba mu ga kowa a falon ba, gidan shiru babu kowa kamar makabarta. Bello ya ce da ni, Hajiya tana a ɗaki. Ina jin Aisha kuma bata dawo daga makaranta ba. Mu zauna mu huta Harisu, na gaji kamar an yi mana duka. Na riga shi limewa a kan lintsima-lintsiman kujerun, tunda dai ni ban saba ba, na ce da Bello, shi ya sa ka zo ka daɗe a nan ka mance da kowa a gida Bello, wannan gida ya haɗu. Bello ya sake yi mini dariya, ni fa ƙauyancinka ne ba na so Harisu. Kai baka ganin abu ka yi shiru da bakinka? Kafin in sake cewa da shi wani abu ne, na ji an daka wata irin tsawa a cikin falon kamar daga sama. Ban san lokacin da na firgice na tashi tsaye ba ina neman hanyar guduwa. Bello ya yi sauri ya riƙe mana hannu na tsaya. A lokacin ne na ganta a tsaye a gabanmu, ta fito cikin ɗakin taranta a ɓace, kanta babu ɗan kwali. Ɗirka-ɗirkan kitso ne guda huɗu a kanta kamar kunyar doya. Idanunta a jeme, ‘yan mitsi-mitsi da su kamar an huda gwangwani. Fara ce sol kamar baturiya, sannan kuma doguwa kakkaura. Ko da yake ba sai mutum ya tsaya bincike ba kafin ya gano farinta na kanti ne, domin kuwa man da take shafawa ya ƙi ba ta haɗin kai a wani ɓangare na kuncinta da kuma yatsun hannunta. Hakan shi zai sa da mutum ya kalle ta zai yi saurin tuno da zabiya. Idanunta duk da suke ƙanana a tsaye suke kamar idanun damusa, babu alamar tsoro ko kunya a fuskarta. Sai da ta yi mana magana da ƙatuwar muryarta sannan na gano ashe ita ce ta daka mana tsawa lokacin da ta shigo. Bayan ta gama kallon mu ne sannan ta ce, Wani irin wulaƙanci ne haka za ku shigo gida kuna damun mutane da surutu haka? Bello ta nuna ni da yatsa tana muzurai. Wannan shi kuma wane ne ka shigo mana da shi har nan? Ta bi ni da kallo kamar za ta buga tsalle ta haɗiye ni saboda fushi. Bello ya zuba duk ladabin da yake da shi a cikin muryar sai ya ce da ita, Hajiya, ai shi ne abokina da na faɗa miki cewar zan je gida in zo da shi nan zai zauna tare da mu. Shi ne wanda nake faɗa miki sunansa Harisu. Ta bi ni da kallo kamar za ta buga tsalle ta haɗiye ni saboda fushi. Bello ya zuba duk ladabin da yake da shi a cikin muryar sai ya ce da ita, Hajiya, ai shi ne abokina da na faɗa miki cewar zan je gida in zo da shi nan zai zauna tare da mu. Shi ne wanda nake faɗa miki sunansa Harisu. Naga ta ɗan kiranta kaɗan, wanda hakan ne ke nuna alamar ta tuno magana da suka yi da Bello. A lokacin ne na ji nima numfashina ya fara dawowa daidai. Domin kuwa tuni na yi tsammanin za ta fatattake ni in bar mata gidanta. Ta sosa ɗaya daga cikin gabza-gabzan kitsanta ta ce da ni, ya faɗa mini zai zo da kai, mancewa na yi, da yake tun jiya muka yi maganar. Ta sake yi mini kallon sili da sisi, sannan a yatsuna fuskarta ta ce da ni, ba a zuwa mana a falo daga zuwa haka. Ka je ka yi wanka ka cire wannan tsummo karan kayan jikin naka. In ka gama ka zo, ina son ganin ka, akwai magana da nake so mu yi. Na dukar da kaina na ce da ita cikin girmamawa, ki yi haƙuri ran ke daɗe, na yi kuskure. Ta murtuke fuskarta ta kalli Bello ta ce da shi, kaga wannan 'yar banzar yarinyar har yanzu bata dawo daga makaranta ba ko? Ga ubanta can a kwance, lokacin da za ta yi masa wanka ya yi, amma ta je ta yi zamanta. Bello ya ce da ita, Hajiya, wannan ai matsalar ta ce, idan ta dawo komin dare za ta yi masa. Da ya faɗi haka ne ta girgiza kai a fusace, ita kaɗai ta san abin da yake zuciyarta. Daga nan ta juya ta koma inda ta fito, sai a lokacin na lura da siririyar hanyar da ta kutso cikin falon wacce ta nufi wani ɓangare na gidan. Bayan ta tafi ta yi nisa ne da muka daina jin motsin tafiyarta, Bello ya juyo ya dube ni yana dariya ya ce da ni, ita ce yayata Laila, na san baka taɓa ganin ta ba sai yau Harisu, saboda ba a gidanmu ta girma ba. Tun tana ƙarama a wajen wata ƙanwar kakarmu ta taso a jihar Taraba, shi yasa ba kowa ya santa ba. Dama na faɗa maka sai fa ka yi haƙuri da zaman gidan nan, saboda Hajiya mafaɗaciya ce, baka ga komai ba a masifarta. Da yake na ƙosa mu bar falon don kada ta ji mun ci gaba da surutu ta sake dawowa, sai na ce da shi, yanzu dai fara nuna mana inda zan yi wanka tukunna, ka ji abin da ta ce da ni in je in yi wanka in canza kaya. Bello ya sake yin dariya, ga alama shi ya saba da masifarta baya jin tsoronta sosai. Ya ce da ni, kada ka damu da wannan magana da ta faɗa Harisu, yanzu haka ta mance da maganar da ta zo ta faɗa maka. Duk duniya ban taɓa ganin mace mai mantuwa irin Hajiya ba. Za ka yi mamaki idan na ce da kai akwai lokacin da ni kaina take manta sunana, sai na tuna mata. Idan ta zo tana masifar ta kawai ka ba ta haƙuri ka lallaɓa ta ta koma. Haka ake zama da ita. Na ce da Bello, duk da haka mu je ɗakin ka ne mu yi magana da za mu yi a can, don Allah ka mu je kada ta sake dawowa. Bello ya shiga gaba ina yi mini dariyar tsorata da na yi, na bi shi a baya. Sai da ya tura wata ƙofar gilashin a cikin falon sannan na fahimci ashe duk kusan ɗakunan gidan a jone suke da katafaren falon. Muka bi ta cikin siririyar hanyar da ke makale da darduma mai taushi muka je ɓangaren da ɗakin Bello yake. Kamar ko ina a gidan, shi ma ɗakin nasa tsararre ne. Da zuwan mu ya shiga da ni ban ɗaki ya nuna mani wajen wanka ya fito ya bani wuri. Bayan minti 20 da na yi wankan ya bani waɗansu kayan nasa na ɗan ƙara kyan gani fiye da yadda na zo. Sai ya ce da ni, yunwa nake ji Harisu, ya kamata mu je ka gaishe da Hajiya ta faɗa maka abin da ta ce za ku tattauna. Daga nan mu fita mu je mu ci abinci. Na tambayi Bello, na ɗauka kuna da masu yi muku aikin, na ɗauka kuna da masu yi muku aikin abinci a nan gidan. Bello ya yi saurin cewa, tab, yaushe wani ɗan aiki zai iya jure masifar Hajiya ya zauna a nan gidan? Ni ma da na zo ban same su ba, an ce da dai akwai masu gadi da masu ba fulawoyi ruwa da 'yan shara, su dukansu ta fasa su sun tarwatse. Kai ba fa kowane mutum zai iya jurewa ya zauna tare da wannan masifaffiyar matar ba. Ni kaina dan dai 'yar uwata ce ba zan guje ta ba, tunda an ce hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar. Na kusa fashewa da dariya, domin kuwa a zahiri ba wannan ne dalilin da ya sa Bello ya zo ya manne a wannan katafaren gidan ba. Da a ce mijinta talaka ne, babu dalilin da zai sa ya zauna ya jure da wannan hali nata.
To amma idan ma kwaɗayi ya kawo shi, ni ma a layinsa nake, tunda dai ni da shi tara ce ke dukan goma. Muka sake fitowa tare daga cikin wannan ɗaki muka koma falo. A wannan karan muka same ta a zaune ta hakince akan ɗirka-ɗirkan kujerun da ke miƙe, ta miƙe ƙafafuwanta. Akan ɗirka-ɗirkan kujerun ta miƙe ƙafafunta. Tana sanye da baƙaƙen kaya material waɗanda maimakon su haɗu da farar fatar ta su ƙara mata annuri, sai suka mayar da ita abin tsoro kamar wata dodanniya da aka ba mu labarin ta muna yara domin mu ji tsoro mu daina fita yawo. Da zuwan mu sai da na ga Bello ya zauna, sannan ni ma na zauna a kusa da shi. Mu duka biyun muna fuskantar ta. Bata canza irin kallon da take yi mini ba har yanzu, kamar tana jin haushi na. To amma akan me zan damu da ita, tunda dai abokina Bello ya ce haka take yi wa kowa a gidan. Bayan ta ɓata lokaci tana bin mu da mitsi-mitsin idanunta, ta jingina da jikin kujerar kamar ba za ta yi mana magana ba. Zuwa can sai ta ce, "Na san Bello ba zai rasa faɗa maka kaɗan daga cikin halina ba, wataƙila ya faɗa maka ni masifaffiya ce ko?" Na girgiza kaina da sauri na ce da ita, "A'a, Hajiya, bai faɗa mini haka ba." Bello ya yi saurin take mani ƙafa da ƙafarsa. Hakan da ya yi shi ya ganar da ni cewa na yi kuskure. Na dubi Hajiya Laila, na ga ta sake furfuto da idanunta, ta kalli Bello cikin fushi ta tambaye shi da kakkausar murya, "Me yasa baka faɗa masa halina ba, Bello? Ni kake jira in zauna in yi masa surutu ko kuwa?" Bello ya yi saurin cewa da ita, "A'a, na faɗa masa komai Hajiya, ina ga man cewa yayi." Naga ta saki ranta ta koma ta sake jingina da kujerar. A lokacin ne na fahimci ashe ita kanta ta san ita masifaffiya ce, kuma tana alfahari da masifarta. Ba ta so a yi bako bai san halinta ba, ta fi so kowa ya san halinta ba wani ɓoye-ɓoye. Hajiya Laila ta kalle ni da busassun idanunta ta ce da ni, "Ko ba a faɗa maka ba, da gani na ka san bani da haƙuri. To ni haka nake, in kana so mu zauna to kada ka yi abin da ka san zai ɓata mini rai a gidan nan. Duk abin da ka ga na yi, ka kawar da idanunka, ba ruwanka da shiga cikin sha'anina. Ko me ka gani ba ruwanka Harisu, ka yi abin da na sa ka kawai. Sauran abin da bai shafe ka ba kuma ka sa ido. Ina fatan ka gane." Na ce da ita a sanyaye gwiwata babu ƙwari, "Na fahimta Hajiya, duk abin da kika ce haka za a yi." Muka sake yin shiru kamar tana tunanin wani abu. Muna zaune muna jiranta, ta kalli wani ɓangaren falon, sai ka ce da bango take magana ba da mu take ba. "Abin da ya sa na bar ku kai da ƙanina ku zauna a gidan nan shine, yanzu matasa irin ku sun ɓaci da sace-sace a gari. Idan ba na taimakon ku sai ku zama 'yan fashi da makami, ku damu mutane, ku hana mu barci da daddare." Na ce da ita cikin ladabi, "Ƙwarai kuwa Hajiya, wannan gaskiya kika faɗa." Magana ta ɓata mana rai kaɗan, musamman da Hajiya Laila ta yatsa na fuska tana takaicin wani abu. Na san bata ɗauke mu a bakin komai ba, to amma ba yadda za mu yi, dole ne mu yi haƙuri mu jure wa wulaƙancinta. Ko me za ta faɗa mana dole mu tsaya mu saurare ta in har muna son zama a gidan. Bayan ta sake ɓata mana lokaci ne muna zaune muna jiranta sai ta ce, Masu sauraro, a yi mana afuwa, a nan za mu dasa aya a cikin shirin. A madadin kamfanin Zamantakewa TV, sai Skylight Multimedia, sai mashirin shirin Sani Injiniya. Sunana Jafar Jikamshi nake muku sallama wa salamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu a kashi na gaba.